Matsayi matsayar tsayawa, sirrin ɗaukaka, annabi ne makurar kurewa. Sannu na farkon duniya, mai jin kai kan al'ummar sa, mai son ka Muhammadu, ba za ya kwanda bakin ciki ba. Ai na farkon duniya, mai hana ƙarya ɗan Amina, Allah ma ya sani, baka taɓa yi masa kuskure ba. Na bana ma ɗan Gwanja ne, gani wajen ka abun nufina, ban bar ka a duniya ba, ba za na bar ka a lahira ba. Na sanya Ubangiji wanda ya yo gwal har ta bulla, shi ya ban ma'aiki matsayin hanya ta bulla, wanda tun kafin mu zo yake faɗa mana ita killa, mai ɗauke uwa uba kuma dole a ce alhamdulillah. Allah Ubangiji kai da ya zan yi yayi wa maula, koko na babba ne wanda mutum ba zai cikan ba. Ya Allah kai ta ruwan salati abun mafitar fitattu, ya sayi dulwara sanadin duka tauraron halittu, jagoran rabo da rabauta tasirin sarautu, banda na sani in har dan shi ne na bautu, jin daɗin rayuwa gatan imanin matattu, ka sa a halaisa bansa da Fadima yarsa ba. Na tashi cikin shiri ni da basira ta kaco kan zan yabi annabi abban Fatima ɗungurin da na zo a cikin al'ummar ka Allah komai ya gama min, sai da in ta addu'a duk mai son ka ya dinga amin. Ai duk darajar ka ce ta sa ina ya ake yaba min, in ci albarkar ka dan ba zan so in bar haskaka ba. Rabu ina fatan ka ban dama in na faɗa ake ji, a sirrin ambatan ka jalla wa azza mafi aji, kamin baiwa da lamanin ka ka yi mini agaji, dan alfarmar mafi girma a gurin ka mafi aji. Sarki Allah ka sa in har na faɗe shi a ce yana ji, dan kyau na kafar masoyin da bata taɓa tuntuɓe ba. Wallahi ko rantsuwa na yi ba wata kafarar da zan yi, duk faɗin duniya babu kamar kafarin masoyi. Tun kafin duniya annabi kai da yake ta yayi, kuma har lahira wanda ya je da kai shi ya guzurin masoyi. Wanda ya je babu kai wallahi ya tafi ne bulayi, sai ya mutu zai na damar me yasa bai bi ka a duniya ba. Billahi azim muna san shugaba na gaban tunani, mun fansar da rai da jikinmu gare shi watan watanni, da shi zan ɗeba kewa sai.
Da yabansa ake tsimani. Annabi namu ne, soyayyarsa da gaske take da fani. Ba zan barka ba wallahi, ko wani zai kashe ni. Da ni dai a duniya ban ga abin da ya kai ka kyau ba. Makasudin rayuwa, sanadin mutuwa, mai take yanke. Ayatul huda mai minka ilaika, ma'aiki gaske gaske. Tasirin wanzuwa, alkadarin tafiyar fatake. In ka ji shugaba, ai shi ɗaya ne ba wanke wanke. Kuma ɗan aiken ilahi mai kai sako a take. Ganin baya kamar gaba, annabi ba waige yake ba. Ai mun saba da annabi tun tsotso na uwa da kaka. Soyayya ta haife mu, ita muka gada ba iyaka. Annabi ne gadarar mu, ko a ina muke sa'aranka. Shi ne garkuwa da fa'i jalabin mu, isar ma'aika. Annabi Muhammadu, ina son ka ne don ba irin ka. In dai ba gunka ba, wallahi ban ga gurin zuwa ba. Soyayya guda ɗaya ce tak mai ma'ana masoya, wadda mutum yake a cikin daɗin rai sai mu koya. Sirrin san ma'aiki ya samu muke iya tara gayya, cikinmu daban wajenmu daban, hikimar rabbul bariya. To san annabin nan dai za mu riƙe masoya, duk wanda ya bar ma'aiki bai samu garin zuwa ba. Ai duk wanda ya bar gida to gida zai bar shi. Mu je karatu a ƙaunar shugaba, mun yi hada ga mu muna ta satu. Ka ce harshen mu ma zai yi shaida ran tashin matattu, da shi muka ambace shi muke ta yabonsa muna rubutu. Manzon mu Muhammadu, sai fa da kai suturar halittu, begen ka kai ɗaya zan yi wa wani kaɗa ba zan yi mai ba. Dabarar masu wayo su kama ma'aiki sun yi dace. Yau kowa ta kansa, tuna mana nai sai ta kasance. A yadda matambaya suka zo maka, mai kasani sukan ce, shin mai kasani ga annabi tun wuri kar ka bari kamance. Bara ku ji in tuna muku shi san annabi ka'ida ce. Allah baya uzuri wai ka ce masa baka sani ba. Ka ce shi shugaba ne da kaf aka aikowa halittu, abin nema ga rayayyu kuma alfaharin matattu. Amincin duniya mai mutunta mutum dan shi ka intu, murafullahi ainul yaƙini gadarar mai karatu. Soyayyar ka ta rikita ni kamar ma za na zautu, alasa na tuno karan mutuwata a ɗauran